Kana fita ina ganin manzan Allah gabana. Ya kama kaina nan, ya ɗaga ni, sai ya bani wani abu na sha. Abokin mahaifina sai ɗansa ya rasu. Da na je zan gaisuwa, bayan neman gaisuwa sai ce, "Mala, akwai magana." Sai ya tashi tsam, sai muka shiga ciki, sai ce a kirawo wan wanda ya mutu. Sai i shigo shi ma, aka kikkirawo 'ya'yansa duk suka zazzauna. Ya ce, "Malam, za mu gaya ma abin da ya faru kan rasuwar yaron nan da ya mutu." Ya ce yaron nan kullum aikinsa yi wa Annabi salati, kullum aikinsa yi wa Annabi salati. Ya ce kamar ya san mutuwa zai, ba shi da aiki sai salatin Annabi, ba ma shi da abokai. To shi kenan, ya ce yana kukan ciwon ciki, muka je asibiti. An je asibiti, likita ya ce akwai ciwo a cikinsa, za a cire mar. Aka sa ranar aiki, aka cire ciwon. Da aka cire ciwo, an mar aiki, an yi mai tiyata. Sai likita ya ce kar a bashi ruwa, amma in ya farka kar a bashi ruwa. In ya sha ruwa, ya sha da yawa, ciwon nan da aka yanka cikinsa zai samu matsala. To shikenan, suka zauna akan haka ana jiran ya farfado. Sai ya tashi, yana tashi yana cewa a bashi ruwa. Aka ce a'a, ba maganar ruwa, likita ya ce kar a baka ruwa saboda an yanka cikinka, in ka sha ciwo zai lalace. Sai ya ce ai kuwa in ba a bar ruwan nan ba akwai tashin hankali. Ya ce ba zai iya yiwuwa in ɗauki takaitaccen lokaci ban sha ruwa ba, sai in halaka. Ce ku bani ruwan nan. Tun ana yi da wasa, malam, sai ta kai yana neman zai fita daga hayyacinsa. To sai ɗan uwansa sai ya maza i fita, ya tafi je siyo ruwa na roba. Ya ce ko ma me zai faru ya faru, ya ce ba zai iya ganin wannan tashin hankalin. Ya je ya siyo ruwan, ya taho ya shigo ɗakin kenan. Yana shiga sai ya ga kuma ya dawo hayyan wa'afiyan, yana murmushi, yana jin daɗi. Me faru? In ce ga ruwan na kawo ma. Ya ce ai ba maganar ruwa kuma yanzu, wallahi ba maganar ruwa. To sai me? Ice kana fita ina ganin manzan Allah gabana. Ya kama kaina nan, ya ɗaga ni, sai ya bani wani abu na sha. Yace yanzu a duk duniya bana sha'awar komai. Yace kuma ma ku yi haƙuri, abin da ya bani ɗin ya sa yanzu ina jin zama na a duniya ya ƙare. Tafiya zan yi. Sai murmushi, sai munna, sai jin daɗi. Yan sakunkuna sai tafi. Ce to kaji a yadda muka rabu da shi. Don haka lissafin mu yanzu kaji abin da muka gani ra'ayin aiki wallahi. Da ka shugaba ba abin wasa ba. Mutane da yawa suna rayuwa a duniya, suna can suna wani yawo, sai ranar tafiya in ta zo su ga ashe ba su je ko ina. Saboda haka mu ɗauki ruhun dini, mu ɗauki sirrul asrar, mu ɗauki baharul anwari, shine sayyidul wujud. Muhimmantu mu kifu akan lamarinsa. Shi Allah ya bawa komai, shi aka tare komai a jikinsa. Allah yana cewa ka gaya musu, ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiitu fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Wannan shine shugaba, wannan manzon Allah ke.